Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da sanin karkanci da kwanciyar samun shirin. Sakon mai shida zuwa ga matan da ke shirin shiga Kannywood. An ci gaba da kalubalantar Zahraddeen Sani. Tun bayan lokacin da Hadiza Ali Gabon ta tattauna da Ɗaya kwana 90, har ta ba da shawara ga matan da ke shirin shiga masana'antar Kano ne. In masana'antar suka cika da bayyana ra'ayoyinsu, inda mafi akasarin jarumai ke bin bayan jarumar. Kalilan ne suka kalubalanci magana da ta yi. Shi ma kansa nasa ɓangaren producer masana'antar Kano ne Abubakar Mai Shadda ya ba matan da ke shirin shiga masana'antar Kano shawara gwara ma su yi karatu ko kuma su yi aure idan miji ya fito musu don ya fi musu harkar fim. Producer ya ba da wannan shawarar ne cikin tattauna da na Gudu TV suka yi da shi, inda ya kara da bayyana cewa har ya gaji da amsa kiran matan da ke kiransa kan suna son shiga harkar Kano. Saboda a halin yanzu kunyan matan da ke cikin masana'antar addu'a suke musu tare da ba su shawara su yi aure domin aure ya fiye musu wannan harkar. Haka kuma ya ba da shawara ga iyaye da suna bincike kan irin kuɗaɗen da yaransu suke samu. Domin yarinya karama za ku ga ta samu kuɗin maƙude cikin harkar fim, har ma wasu da ba ma fim suke yi ba. Domin za ga yarinya tana ɗaukar ɗawainiyar da kasuwancinta da take yi ba zai iya bata irin wannan maƙudan kuɗaɗen ba. Ya ce fim ita sana'a mai da ita, kuma baya jin daɗin yadda yarinya karama za ta zo ta ce tana son shiga harkar fim a maimakon ta shiga makaranta ko kuma ta yi aurenta. A ƙarshe ya ce ya gaji da ɗaukan jarumai mata a harkar fim, don haka kowace ta je kar ta kira shi da cewa tana son shiga harkar fim. Da kyauta wannan kenan. A ci gaba da nubarwar da ke tsakanin Zahraddeen Sani da masoyin Hadiza Gabon ne. Sai kuma ka fara samun wasu daga cikin masana'antar Kannywood sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan dambarwar. Official TY Shaban ya ce Hadiza Gabon matsalar al'umma ta kawo ba na yan fim ba. Zancen kuma gida ki je ki karatu, aure da sauran saboda me. Fata na za ku fara lafiya ku gama lafiya, ni ma na ga alherin. Shin akwai wani aibu ne ko rashin sa? Kowane lamari yana da advantage ko disadvantage. Cikin advantage ko rashin sa, wanne ya rinjayi wani a sana'ar fim? Hadiza bata faɗa ba, did not mention any. Sai ka kai wani kololuwar mataki fik za a zarge ka da abin da baka da ruwa ko laifi. Shin wannan laifinka ne ko na al'umma? Wani abu ya same ka sai a ce ɗan fim ne, ko da kana da gaskiya ko babu. Shin akwai adalci a nan? Kina ji kina gani farin cikin ki zai zalube ba tare da dalili ba. Wannan ya nuna irin mutuniyar banza ce? A tunanina Hadiza lafazin ya kubce mata ne kuma take ƙoƙarin saisaita bayanin domin kowa ya gane saboda matsalar al'umma ta kawo ba na 'yan fim ba. Ba wai wani sharri ne a cikin sana'ar fim ba, illa yadda wasu mutane ke kallon sana'ar a matsayin jagaliya ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Wannan shine yasa Hadiza take gujewa mata har da ma samari shiga cikin harkar fim da zargin mutane yayi yawa a kai, domin Hadiza matsalar al'umma ta kawo ba na 'yan fim ba. A ɓangaren Zahraddeen Sani kuwa ya zama dole mu yarda da cewa fahimta fuska ce, kowa da irin tasa fahimtar. Allah sa mu dace. Ummi Zeezee ta ce salam to everyone, though I am a woman that practice how to mind her fucking business. But on this topic na ga ya dace in ce wani abu dangane da shawarar da Hadiza Gabon Lisissa ta ba da ga sabbin matan masu son shiga fim da kada su shiga. To a zahiri gaskiya ta faɗa. Dan mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Abin da ya sa na goyi bayan Gabon shine mace duk mutuncinta da tarbiyyarta da ibadanta in har ta sake ta shiga fim to a idon duniya ta zama 'yar iska kai tsaye. Ba tare da an duba cewa fim fa sana'a ce kamar sauran sana'o'i da mutane suke yi ba. Zan ba da misali a kaina daga babban gida mai arziki da tarbiyya da ilimin addini na fito, don babana hafizin Alkur'ani ne. Amma duk da haka bai sa ana min kallon mutunci da tarbiyya irin na gidan namu ba saboda kawai ni 'yar fim ce. A sanadin fim har kafirta na an taɓa yi, aka yi ta mai yaɗiɗi da sunan wai na yi ridda. Wanda ni na san son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da nake tun ina yarinya ba zai taɓa bari na in bar musulunci ba. Saboda haka na goyi bayan Gabon. In ya so duk wanda zai zage ni ya zage ni, ba zai dame ni ba. Dan ni ai an gama min zagi a duniya da aka kira ni da kafira, don haka yanzu kowane irin zagi zaka min ba zai dame ni ba.
Kuma ni na daɗe da barin masu Kannywood industry tun case ɗin Maryam Hiyana. Don haka ni dai a kore ba zan kori ba a Kannywood, kamar yadda ake wa gaban burga za a kore shi daga Kannywood. A baya na yi wannan addu'ar, yanzu ma kuma zan ƙara irin addu'ar. Addu'ar ita ce, ya Allah, ko da ka azurta ni da 'ya'ya ta hanyar aure, to ka tsare su da zama 'yan fim, don fim masifa ne, domin na gani a kaina. Ga tsana da aka yi wa 'yan fim na ba gaira da ake min a Najeriya, don kawai ni 'yar fim ce, har sai da na bar zaman Najeriya gaba ɗaya na dawo Dubai da zama a yanzu haka. Don haka sabbin 'yan mata masu son shiga harkar fim, to ku sani fim masifa ne. Don haka ku rufa kanku asiri, ku nemi wata sana'ar in kuna son tsira da mutuncin kanku da na iyayenku. And Hadizatu, you speak a bite truth. Kudos to you, beautiful baby girl. Shi ma Ali Gumzak ya ce, ban ga laifi a maganar Khadija ba, musamman wanda duk ya saurara ya san ta san ciwon da suke ji sanda suka samu ɗaukaka. Ka tsaya ka saurara bayanin har ƙarshe, za ka gane gaskiyar ta faɗa. Allah sa mu dace. Allah ya kyauta. Da fatan 'yan mata masu son shiga harkar fim za su san ganin gawa ya ishi wani tsoron Allah.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.